Yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku matanku, abokan zamanku daga jinsinku. Bai sanya matan da za ku aura a cikin wani nau'i na dabbobi ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Litaskunu ilaiha. Allah ce don ku dinga samun natsuwa wajen zamantakewa da waɗannan matan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan ya sanya ƙauna da jin kai a tsakaninku. Ka shiga asibiti ka gani, mace ce zaka same ta a jikin mijinta ta fi shekara 3 tana jinyarsa. Banda tausayi da wannan rahama da Allah ya sa, za ta iya zama a jikinsa haka? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Ita matarka da kake samun nutsuwa wajen zamantakewa da ita, wani kamfani ne ya buga maka ita? Eh, ka duba yadda Allah ya nuna ƙauna wa bawa, duk rayuwar bawa shine Allah ya ce walaƙad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha. Duk hanyar da za ku rayu, rayuwarku ta samu aminci, Allah ya ce ni na sashi. Duk abin da ka ɗaga ka je ka yi nazari, ba za ka samu abin da wani ne ya maka wannan abin ba Allah ba. Sannan su matan a cikin suratul Nahl Allah ya ce wallahu
Wallahu ja'ala lakum والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا
وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة
بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Sai ce afa bil batili yu'minuna.
باطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah ya sanya muku matanku abokan zamanku daga jinsinku. Sai ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce kuma daga matanku nan Allah sai ya samar muku da ƴaƴa da jikoki. Ita mace ai ba aiki ɗaya take maka ba. Bayan natsuwan da kake samu na zama da ita, duk yadda kaga kake kaunan ƴaƴanka nan daga jikinta ka samu su. Ta kai a karrama ta ko bata kai ba? Wadda kuma ya haifi ƴaƴa bai yi jikoki ba tukunna, bai gama jin daɗin aihuwa ba. Haka ne. Ka haifi ƴaƴa ba jikoki, to akwai santin da baka iso kansa ba tukunna. Jama'a mun fahimta? To duka wannan layin wani kamfani ne yake yin su? Allah ya ce ni na sa muku. Duk waɗannan ƴaƴa da kake jin su a jikinka, kana ƙaunar su, kana son su, Allah ya ce ni ne na sanya waɗannan matan su haifa maka ƴaƴan. In sun haifa maka ƴaƴan kuma a maka gyara da jikoki. Jama'a mun fahimta? Rayuwa yau in abu ya taɓa ɗanka sai ka ji ka a tashin hankali. Allah ce fito waɗannan ƴaƴan ni na baka su ko gwamnati ne ta baka su? Amma jama'a muna fahimta? Allah ya ce hanyoyin rayuwarku da za ku gudanar, Allah ya ce ni na sanya muku. Kai ta bin ayoyin Ƙur'ani, duk abin da zai faranta maka rai ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, da ka ga Allah ya samar maka da wannan abin ba hannun kowa a ciki. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'a. Allah ce baku san komai ba. Baka san sunanka ba. Baka san ina ne kudu ina ne arewa ba.
Ba abin da ka sani, ba abin da ka iya a rayuwa. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Allah sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya da za ku dinga hankaltan abubuwa. Waɗannan abubuwan wani ne yake ma wani? Wa ja'ala lakum sam'a, Allah ya ce sai na sanya muku ji, wal absara, na sanya muku gani. Wani kamfani ne bayan an halicce ka, bayan an haife ka, je sanya maka waɗannan abubuwa? To akwai wani abu a rayuwa da za a baka wadda kimarsa ya kai akan wannan abun ka sai da jinka da ganinka? Babu. Jama'a, muna fahimta? Waja'alna lakum fiha ma'aisha. Allah ce duk hanyar da za ku gudanar da rayuwarku, Allah ce ni na sanya muku ita a bayan ƙasa. Kalilan ma tashkurun. Allah ce amma kaɗan ne suke gode ni. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Za ga mutum ya shiga gidan rediyo yana ta godiya, yana ta yabon wanda ya bashi mota ko mashin, yana ta mai kirari, amma sai ka samu sallah bata dame shi. Ya yarda ya yi godiya ma wanda ya bashi kyautan mota, ya yarda ya yi godiya ma wanda ya bashi kyautan mashin, amma wanda ya bashi ji da gani shi bai damu ya gode mishi ba. Kalilan ma tashkurun, kaɗan ne Allah ya ce kuke godiya ma waɗannan ni'imomi. To ka zauna ka yi nazari game da rayuwarka, ni'imomin da Allah ya ni'imtar da kai su. Shi yasa yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in kun ce za ku kididdige ni'imomin Allah da ya muku, Allah ce ba za su kididdigu ba. Shi yasa rayuwa mafi daɗi, rayuwa mafi daɗi, rayuwar bin Allah. Domin dama shine mai komai. Ko baka ga wani abu a hannunka ba, waɗannan ababa da muka ƙirga su ai ka gansu. Su ai ka gansu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku yadda muke so, in ji Allah. Thumma qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujuda ma annabi Adam. Fasajadu, duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa. Allah ce sai Iblis ne kaɗai bai yi sujuda ba. Lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin waɗanda suka yi sujuda ba.